An ka take shi haka fa ba ta sai ya mutu. Fa qala igsiluhu bima'in wa sidrin, sai annabi ya ce ku wanke shi da ruwa wa sidirin da magariya, wa kafinuhu fi thawbi ayi thawbai, ku mai likafani cikin tuwansa biyu, wato madaurinsa da mayafinsa. Wala tukhammiru ra'sahu, amma kada ku rufe kansa, domin mai hajji bai rufe kai. Fa inna Allaha yab'athuhu yawmal qiyamati mulabbiyan, Allah zai tayar da shi ranar kiyama shina mai talbiya, mai talbiya ko bai rufe kai. Kun gane? To a'a, wato aikin hajji shi ne ke daidaitawa tsakanin fakiri da mai arziki. Ba ka bambantawa in mutane sun harama da aikin hajji, ba ka bambantawa tsakanin mai iko da wanda ba da iko, sai dai ka ga mai kiba ka ce wannan mai kuɗi. Amma ta duk ɗaya ne, kowa da kai ne sake. An to ba dai maɗauri ne da mayafi ba duka ba bambanci. وحدثنا أبو الربيع الزهراني حدثنا حماد عن عمرو بن دينار وأيوب، كما أرويت لك أيوب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال وأن عنكما ذوكما عباس عند شيء بانسا رضي الله عنهما عن عبد الله بن عباس بعباس ورسولك صحابوني قال بينما رجل واقف، أنا نور متون أسأل amma Rasulullah sallallahu alaihi tare da manzon Allah bi Arafata, wato suna tsaye da tsawon Arfa. Idh ya qama rahilati, sai ya fara daga raƙumar shi. Qala Ayyub, Ayyub ya ce fa auqasaruhu, sai ita wannan abin nan taguwa ta abin nan tattake shi. Aw qala fa aqa asarhu, duk ma nasu guda. Wa qala Amr fa auqasaruhu, tattake shi. Wa zikira zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ambaci wani an ka faɗi wannan ga annabi, aka ce ga wani ya faɗo daga raƙumar shi ta take shi har ya mutu. Wa qala ibsuluhu bima'in wa sidrin, ku wanke shi da ruwa kuma ku wanke shi da magariya. Ko san ruwa na farko, na biyu a sa magariya. Wa kafinu, ku sa mai likafani fi tawbai ga tuwan shi biyu. Wala tuhadnidu, kar ku sa mai turare. Wa malikiya suna ganin ana sa turare, sai dai mai haila da mai janaba ba za su, mai haila da mai biki ba za su mai abin nan, kun gane? Amma duk abin nan ma'anar su guda, yana tayar da shi mulabbiyan, yana mai tarbiyya, yana tayar da shi mulabbi, yana yin tarbiyya, kun gane? Wa haddathani Amr, duk wata hal ne gidan nasba ne. Wa haddathani Amr, sannan Amr an-Naqid ya ban labarin wannan hadisi, ya ce haddathana Isma'il ibn Ibrahim an Ayyub qala nubitu an Sa'id ibn Jubair, an bani labari daga abin da an karwato daga Sa'id ibn Jubair, shi kuma ya rawaito an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna rajulan kana waqifan, wani mutum yana tsaye ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wa huwa muhrim, shi mai harama. Fa zakara annahu ma zakara Hammadi, an ɓaci kamar yadda Hammadi ambata an Ayyub na cewa wato ya faɗi kuma shi ta take shi ya mutu. Annabi ya ce abin ai mai wanka, abin nan kada a rufe abin nan a sa mai magariya, amma kada a rufe kansa, kuma kada a sa mai turare. Wani kada ku sa mai turare. Annabi ya ce kada samu wanda ya mutu turare kina. Sun ce ba a sawa ko? Ba ana sawa, sai dai mai abin nan mai haila, mai abin nan mai idda ba za ta abin nan ba, ba za ta samai ba. La yamassu tiban. Wa qala Malik wal Auza'i wa Abu Hanifa ilayhim yu'alu bihi ma yu'alu bil hayy. Wato kenan tunda mai rai bai sa turare, haka nan shi ma mai hajji a abin wanda ya mutu ba za a sa masa turare ba. Wa hadha alhadisu raddun li qawli, amma wannan hadisi ya yi raddi ga maganar su. Kun.
Inda suka dogara su ma. Maliki shine malamin birni. Saura malaman ƙauye ne. Ya dai malamin garin ku. To, ina ne? وحدثنا علي بن خشرم أخبرنا عيسى بن عيسى يعني ابن يونس عن ابن جريج أخبرني عمرو بن دينار عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أقبل رجل حراما, wani mutum ya fuskanto shina mai harama ma annabi ta sallallahu alaihi wasallam, mai harama ta hajji tare da annabi. Fa kharra min ba'iri, sai faɗi daga raƙuminsa, wa kisa kuma abin nan an ka take shi, wato wa abin nan wa ya mutu, fa mata sai ya wa kasan ko kisa wa kasan an ka take shi taki, to fa mata sai ya mutu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ku wanke shi bima'in da ruwa wa sidirin da magaruwa, wa albisuhu thawbayhi, ku sanya mai tufafinsa biyu, wato madauri da mayafi. Wala tukhammiru ra'sahu, kada ku rufe kansa. Wa innahu yati yawmal qiyamati yulabbi, yana zakkuwa ranar kiyama shina mai talbiya. Wannan ya ji daɗi ainihin wasu abubuwan bishara. حدثنا عبد بن حميد أخبرنا محمد بن بكر البرساني أخبرنا ابن جريج أخبرني عمرو بن دينار أن سعيد بن جبير أخبره، سعيد بن جبير ya bashi labari shi kuwa rawaito عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، Ibn Abbas ya ce أقبل رجل حرام, wani mutum ya fuskanto alhawazo kenan yana mai harama ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi mithlihi, wato ya ci gaba da labari kamar yadda hadisin ya gabata. Gaira annahu qala, sai dai ga dan bambanci, ya ce fa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan, shi ana tayar da shi ranar kiyama shi na mai talbiya. Wa zada wa lam yusammi Sa'id ibn Jubair haythu kharra, amma bai ambaci wato Sa'id ibn Jubair ba lokacin da ya ce mutumin ya faɗi. حدثنا أبو كريب حدثنا وكيع عن سفيان عن عمرو بن دينار عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا أوقصته راحلته, raƙumin shi ta take shi, wato abin nan ta take shi bayan ya faɗi. Wa huwa muhrimun, shina mai harama, fa mata, ya mutu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce ughsiluhu bima'in wa sidrin, ku wanke shi da ruwa kuma da magarya, wa kafinu, ku sa a cikin likafani, fi thawbayhi, cikin tuwansa biyu, madauri da mayafinsa. Wala tukhammiru ra'sahu, kada ku rufe kansa, wala wajhahu, kada ku rufe fuskar shi. Wa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan, za a tayar da shi ranar kiyama shina mai talbiya. Kun gane? Wa haddathana Muhammad ibn Sabbah haddathana Hushaym akhbarana Abu Bishr haddathana Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma hawwala sanad. Wa haddathana Yahya ibn Yahya, wal lafzu lahu, shi Yahya ibn Yahya shi da lafzin ya ce akhbarana Hushaym an Abi Bishr an Sa'id ibn Jubair عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, mutum yana tare da manzon Allah, muhriman, shina mai harama, ko ƙasa suna kato sai raƙumar shi tattake shi, fa mata, ya mutu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam igsiluhu bima'in wa sidrin wa kaffinuhu fi thawbayhi, kamar yadda ya gabata. Wala tamassuhu bi tibin, na ƙaƙari kada ku shahe shi da turare. Wala tukhammiru ra'sahu, kada ku rufe kanshi. Fa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan ko mulabbidan, wato abin nan mulabbid, wato abin nan kamar yadda masu haji ke damfar kansu a sa sabulu a dan damfar kai da talbid. وحدثنا أبو كامل هليل بن حسين الجحدري حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا وقصه بعيره, wani mutum raƙuminsa ya take shi, wa huwa muhrimun, shina mai harama, ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhali yana tare da manzon Allah. Wa amara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yughassala, annabi ya umarni da a wanke shi bima'in, da ruwa, wa sidrin, da magariya. Wala yumassu tiban, kada shafa mai turare. Wala yukhammar ra'su, kada a rufe kansa. Fa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbida, wato kenan ya abin nan ya sa sabulu ga kansa, ya dan fare, ya daddale.
Wa haddathana Muhammad ibn Bashar wa Abu Bakar ibn Nafi قال ابن نافع أخبرنا غندر حدثنا شعبة قال سمعت أبا بشير ويحدثنا أبا بشير أبا الأباري عن سعيد بن جبير أنه سمع ابن عباس رضي الله عنهما يحدث. وعن ابن عباس yana ba da labari أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم, wani mutum ya zo ma annabi وهو محرم, shina mai harama. Fa waqa min naqati, ya faɗi daga raƙumar shi, fa aqasa fa aqa'asathu, sai ta take shi. Wa amara annabi sallallahu alaihi wasallam an yugassala, da ya mutu wato annabi ya umarni a wanke shi bima'in wa sidrin, da ruwa da magariya. Wa an yukafana, kuma a sa mai likafani fi thawbayni, cikin tufa biyu. Wala yumassu tiban, kada wala yumassa tiban, kada a shafa mai turare. Kharijun ra'su, kuma a hidda kai ne, kada a lulluɓe shi, domin mai hajji bai iya bai rufe kansa. Qala Shu'ba, Shu'ba ya ce summa haddathani bihi ba'd zalika, sannan ya bani labari ya ce kharijun ra'suhu wa wajhuhu, fuskar shi da abin nan kansa da fuskar shi duka suna waje. Wa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulabbiyan, wato za a tayar da shi ranar kiyama alhali kansa ya abin nan an daddale shi. Kun gane? To, حدثنا هارون بن عبد الله حدثنا الأسود بن عامر عن زهير عن أبي الزبير قال سمعت سعيد بن جبير يقول, ناجي سعيد بن جبير يقول: قال ابن عباس رضي الله عنهما وقص رجلا راحلته, wato wani mutum raƙumar shi ta take shi. Wa huwa ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhali na tare da manzon Allah. Fa amarahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yaghsilu, sai annabi ya umarce su da su wanke shi bima'in, da ruwa, wa sidrin, da magariya. Shin nan ƙasar mu muna ai ba mu wankin mamaci da magariya? To, don ban taɓa ganin wani ya mutu an ka ɗebo magariya ba. Mutum ba ka gani ba ko? Kawai akwai magariya. A dai wajen abu nan, wajen Sokoto da Katsina duk akwai magariya can.
Da ganyen ta ne ko da bawon ko da itacen?
Ganyenta.
Ganyen ne ake wanke mamaci da shi? Za a matsa kawo ko?
A sa abin nan ba. Ko kuma a samu wani busassa a samu. Domin yana sa jikin ba zai kumburi ba. Ana iya sa sassaƙin. Domin magariya abin nan, ko kamar misalin mai ciwon ciki, in ya ci a sassaƙin magariya ko ganyenta an ka dake an ka abin nan, yanzu zai warke. Har gudawa. Magani ne a abin nan. Ai, ƙwarai da gaske. Wa an yakashifu wajhahu, kuma annabi ya umarni shi wannan mutum a kuranye fuskar shi. Hasibtuhu qala, kuma ina zaton shi ya ce wa ra'sahu, ku kuranye fuskar shi da kansa. Wa innahu yub'athu yawmal qiyamati wa huwa yuhayyi wa hum ko yuhillu, za a tayar da shi ranar kiyama shi na abin nan, labbaik Allahumma labbaik. Asalin ihlal harama, domin harama wato ba abin da ake yi, kamar harama sallah da Allahu akbar ake yi, shi ko hajji halal ihlal nashi da labbaik Allahumma labbaik. Kun gane? Wa haddathana Abd bin an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kana ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulun, wato wani mutum ya zan tare da annabi, wa waqasathu naqatuhu, sai raƙumar shi ta take shi, kuma ta ya mutu. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ighsiluhu, sai manzo Allah ya ce ku wanke shi, wala tuqarribuhu tiban, kada ku kusanta shi da turare, wala tughattu ra'sahu, kada ku rufe kansa, fa innahu yub'athu yulabbi, za a tayar da shi ranar kiyama shi na talbiya. Kun gane? Amma abin in mace ce za a rufe kanta, fuska ɗaya ba a rufewa. Kun gane? Don ita ba hana ta rufe kanta ba in ta harama. To sai abin nan, babu jawaz ishtirat al-muhrim at-tahallula bi uzri al-maradi wa nahwihi. Mutum shi harama amma da sharaɗin in rashin lafiya ya same shi ya walwale. Wato Zan yi harama da hajji ko zan yi harama da umra, amma in rashin lafiya ya same ni to na tahalluli, ba sai na kare ba. A to ya sa wannan sharadi ko bai sani ko da shi dai da kaji. Kun gane? Amma Malik bai ya ce ba a yin abin nan, ko ya yi tahalluli ko ya yi sharadi, wannan sharadi bai abin nan. La yabihu tahallul idza lam yakun ishtiradu fi halil ihram, wallahu a'lam. Wa amma da ba'a na ne Malik yake. To mu tafi abin nan. Ba ina so in gaya muku abin da Malik ya ce don abin nan ba a ba su abin rikici. To ina ne? حدثنا أبو كريب. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء الهمداني حدثنا أبو أسامة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على ضباعة بنت الزبير. Wato annabi ya shiga ga wata da ake ce ma Duba'a diyar Zubair, wato an ce diya baffansa ce, wato ba ta lafiya. Fa qala laha aradti hajja, ke niyya hajji? Qalat wallahi ma ajiduni illa waja'ata. Sai ta ce wallahi ban samu na sai in ina rashin lafiya, wato ina jin cikin rashin lafiya, wato ko in harama ko kada in harama, tana shakka. Fa qala laha, sai annabi ya ce mata hujji washtariti, ki hajji amma ki shaddanta in rashin lafiya ya dame ki ke walwale. Ya kuli kice Allahumma mahilli haythu habastani, ya Allah inda an walwale wa haramata inda ka tsare ni, wato kenan inda rashin lafiya ya same ni. Wa kanat tahta al-miqdad, alhali sannan tana aure da Miqdad ibn al-Aswad. Gane? حدثنا عبد بن حميد أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت دخل النبي صلى الله عليه وسلم على ضباعة، النبي أشكى ضباعة بنت الزبير ابن عبد المطلب، كن أبن يبقى ba ta layar. Qalat, sai ta ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, inni uridu al-hajja, ni ina son haji, wa ana shakiya, amma ban da lafiya kuma. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam hujji wa ishtariti, ki haji ki arma da haji, amma ki sa sharadi ya rashin lafiya ya dame ki ke walwale, ba sai ke gama ba. Anna mahalli haythu habasani, ya Allah, inda ni walwale haji inda ka tsare ni, ki sa wannan sharadi. Kun gane? To ina ne? Wa haddathana Muhammad ibn Bashar haddathana Abdul Wahhab. Na ko ni ne abun nan. حدثنا محمد بن بشار. To ba kai gare shi ba. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam washtaridi anna ma an anika abun nan anna mahalli haythu habastani. Wa hadathana Abd ibn Humayd akhbarana Abd Razzaq akhbarana Ma'mar an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha radiyallahu anha mithlahu. Wato isnadi ɗaya ne, ba abin ba bambanci. Wa hadathana Muhammad ibn Bashar hadathana Abdul Wahhab ibn Abdul Majid wa Abu Asim wa Muhammad ibn Bakr wa duk su uku dinna an Ibn Jurayj hawala sanad. Wa hadathana Ishaq ibn Ibrahim wa lafzu lahu, shi Ishaq ibn Ibrahim shi Abdul lafzin da ya ce akhbarana Muhammad ibn Bakr akhbarana Ibn Jurayj akhbarani Abu Zubair annahu sami'a Tawus, ya ji Tawus da Ikrima, shi Ikrima wato maulan da Abbas, shi kuma ya ji an Ibn Abbas anna Duba'a binti Zubair, wato Duba'a ya Zubair ibn Abdul Muttalib radiyallahu anha ata Rasulullah, ta zo manzon Allah, wa qalat inni imra'atun thaqila, ni mace ce mai nauyi, wato mai yawan mai babban jiki, wa inni uridu al-hajja, ni ina ni hajji, fama ta amurni, ni ka umarce ni da shi?
Qala ahilli bil hajji, ki harama da hajji, wa sharti anna mahilli haythu tahbisuni, ki amma ki sa sharadi cewa inda ni walwale hajji inda ka tsare ni a Ubangiji da rashin lafiya. Qala fa adrakat, shi kenan sai ta abin nan ta yi harama da hajji. Adrakat al-hajja wa lam tuhallil hatta faragat min, sai ta yi hajji har ta kare babu wani sharadi. Kun gane shi ne adrakat. To ina ne? وحدثنا هارون بن عبد الله حدثنا أبو داود الطيالسي حدثنا حبيب بن يزيد عن عمرو بن هرم عن سعيد بن جبير وعكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن ضباعة أرادت الحج، ضباعة تاني حج، فأمرها النبي صلى الله عليه وسلم أن تشترط. Sai annabi ya umarce ta ta yi sharaɗi, ta sa sharaɗi. Fa fa'alat dhalika, ta aikata haka nan, an amri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, umarnin manzon Allah. To abin nan Malik yana cewa ko mutum ya yi sharaɗi, sharaɗin nan bai yi ba. Ko ina ya dogara ban sani ba. Yana ganin shi abin nan ba su da ƙarfi.
Ya ce amma wai wani hususiya ne gare ta ita kaɗai.
Eh, ya ce akwai cewa hususiya gare ta ko kuma a bisan ba su da ƙarfi. Isnadin bai da ƙarfi gare shi. Amin. Wa amma qawlu sahibul wasit shi Duba'a al-Aslamiyya fa galadun fahishun. To, wa fi riwayati Ishaq, wato amara Duba'a, ga wata riwaya yana cewa annabi ya umarci Duba'a. Ga wani ɗan ƙarami na mu su da shi. Mu da wannan.
Yana ne
Eh? Abin nan to shi kenan. Wa nawa ga wata? Ba wa biyu ga wani wata. Biyu ga watan tura, to wanda ba na tura ba fa? To nuna ne. To. Abu faɗa ne. Na abin nan. Aha, wato ku saurara mutum da wato wasu mutanen Gombe ɗan Izala sun kawo min ƙarar rikicin da ke samuwa tsakaninsu, har ba su bin sallah tsakanin wani bai bin wani sallah abu na fahimtar su. To wato na yi musu bayani na cewa wannan saɓani da ya shiga tsakanin ƙungiyar Izala ba saɓani ne. Domin sai suka
Wannan matsalar wai sun an raba makabarta, an raba
Wannan kuskure ne. Bari a ƙare wannan. An gyara.
Kamar da wani waje ba abokin nan da ɗan kuma da shi ƙaramin tsara.
Sai ba su gyara ta kan zuwa magana. To ba in wasu iyaye kuma sai a sake wata aiki. Sai a ci gaba da magana.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wasu abin mutanen Gombe, yan ƙungiyar Izala sun to suna tambaya ta da rikicin da ya same su na abin nan na shugabanci, har ya kai su ga wasu ba su bin wasu sallah. To na yi musu bayani cewa wannan saɓani da a tsakaninsu ba saɓani ne na kafirci da musulunci ba, saɓani ne na neman girma da abin nan da siyasarsu. Wannan bai shafi aƙida ba, bai shafi imanin mutum su abin nan ga Allah ko ga annabi ba. Wato jayayyar su ta cewa wani ne shugaba, wasu na cewa a mun hidda shi, wani muke so shugaba. Wannan bai sa mutane su zan kafirai saboda wannan. Domin in mutum ya karanta tarihin abin nan Khulafa'ur Rashidun, Ali na Abi Talib bai yi mubaya'a ga Abubakar ba sai bayan wata 6, amma ba ci ai laifi ba. Sannan shi kuma Ali bayan ai mai mubaya'a, Aisha da wasu mutane ba su yi mubaya'a da Muawiya, har ma da yaƙe-yaƙe tsakani. Amma duk da haka wanda duk an ka kashe za su wa juna sallah. Wato domin jayayya ce ta fahimtar shin ba a iya yin mubaya'a ga khalifa sai an kisasi ga waɗannan kashe Usman, koko sai an yi abin nan, sai an yi khalifa sannan bayan haka nan za a yi kisasi. Wannan shine saɓanin da sun ka yasa sun kai faɗa tsakanin su, aka kashe mutane da yawa. Amma duk waɗanda an ka kashe sashe da sashe duk sun taru sun yi musu sallah, saboda haka duk suna nan musulmi. In ya zan waɗancan ga yadda an kai, nuna ne bambanci da jayayyar da suke yi, waɗannan su ce Isma'ilu a shugaban, waɗannan su ce Yusuf a shugaban. Wato wannan duk inda musulunci yake da ƙarfi kuma mutane sun fara ganewa, tilas ne a sami irin wannan, domin kullum gaskiya da ƙarya faɗa suke yi. Faɗan da ni ga wato yan Izala na yi tsakaninsu, wato ya ni ya ba ni sha'awa, domin na ga kenan sun fara fahimta addini. Saboda haka wato ina ba ku shawara, kada ku raba masallatai yanku, kada ku raba komi, wato abin nan kowane na nan da aƙida shi mai kyawu. Jayayyar shugabanci ba ta sa wato a kafirta juna. Wannan shine.
Wani abu zai iya shafan mutum in an riƙe shi, misali a ce wannan kabarin ɗan ɗariƙa ne, wannan kabarin ɗan izala ne. Ana iya raba makabarta?
To, wato ko mutum ya yi abin da yake kafirci, wato ba a iya zartar da kafirci a kansa sai an kai shi ga kotu. Wato shi na yiwa mu ce misalin ɗariƙa kafirci ce, domin ciki akwai abubuwa waɗanda ke nuna wa kafirci, kamar a ce mutum ya karanta abu kaza yana da ladar annabi 70, ko ko yana da falala annabi 70. To, wato yadda za a gane shin falalan nan wani alheri ne ko ko sharri ne? In wani alheri ne, to shi na yiwa ka ce kana ka yi wani aiki na alheri har ka yi annabi har sau 70? Ba bai yiwuwa. To in an ce ba alheri ba ne, sharri ne, ashe in ka ce kuma ka yi annabi falalar, wato ka jingina sharri ga annabi kenan, sannan har ka taho ka yi shi, shi ma sharri aibi ne. Kun gane ko? Wannan shi ne ɓannar da a ciki. Amma wato abin nan a yan ɗariƙa ba hana su zuwa aikin hajji ba. Don mi? Domin babu wani wanda ya ɗauke su ya kai ƙara ga wani alƙali wanda ya yi hukuncin cewa eh, kafirai ne, kamar yadda an kawo Ahmadiyya. Domin su Ahmadiyya an ƙarar su, wata mace ta yi ƙarar mijinta cewa shi ba Ahmadiyya ne, wato ba musulmi ba ne. An ka ce an kai bincike, har ƙarshe an ka ce eh, wannan abin da ta faɗa gaskiya ne. Kotu ta zartas, an ka watsa cikin duniya, har parliament ta Pakistan bisa ga wannan ta yi abin nan, ta ba da doka cewa wato yan Ahmadiyya ba musulmi ba ne, Saboda haka minority ne cikin mutane. Kuma tun daga wannan ba a barin su zuwa hajji. Har yanzu ma ko mutanen Pakistan na ƙasar nan ko mutanen India, wato in za su tafi sai mun ba su abin nan, sai mun ba su abin nan tazkiya na cewa ba Ahmadiyya ba ne. To da an ce yan Tijjaniya an kai su ƙara, har an kai binciken wannan, wani alƙali ya tabbatar da cewa in kafirci ne, kafirai ne, to ba wani ɗan Tijjaniya bai koma zuwa hajji sai inda ya fita ya koma cikin musulunci, domin abubuwan da a ciki waɗanda yake na kafirci. Allah ya tsare mu.
Akwai abin da yake so.
To kuma mutumin da ya zo ya wa'azi cewa wannan abubuwa ta ke dawo yake ya yi kuskure, saboda wa'azin da ya yi da can ya yi kuskure, ba gaskiya ba ne, to ya tsakanin.
To wannan wanda ya ce a kuskure ba sai ya bayyana kuskuren da ya yi ba. In yana iya canza abin da an ka rubuta cikin littafin ba sai ya canza mu gani ba.
Wanda yin uba da abin da ya mana ba a kan Idan an kalli wannan abin, kullum an samu ƙungiya biyu.
Eh. Eh. Baka ji sun tun daga abin nan, wannan shine an ba shaitan bai iya barin mutane su zauna akan gaskiya guda. Kila sai ya shiga ya rarraba su.
In an kalli wannan haka kenan tsakanin biyu akwai ne.
Eh, akwai mai laifi, a laifin bai kai ga kafirci ba. Laifin bai kai ga kafirci ba, laifin wane ne shugaba, wane ne ba shugaba ba. Wannan zai sa a kafirta mutum.
To wanda ya ce shi tunda suna rigima kan shugabanci ne, shi dukan su ya tsallake ya ba su izini, suna an tsallaka da shi kawai.
Eh. Shi kenan abin babu bambanci.
A tafi a haka nan.
Wato ba ka iya zama matuƙar dai kuna abin na addini na ƙwarai, to lalle sai shaidan ya shiga. Zai yi a zauna a yi tafiya zalla haka nan. Ku karanta suratu abin al Imrana, wato gaskiya da ƙarya kullum zai suke yi. A zauna lafiya lau, akwai lokacin da ake iya zama lafiya da wasu sun faɗo ku da yaƙi, to sai ku manta da wannan rikici ko haɗu. Amma in ba yaƙi ba, fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Ashe kenan in matuƙar babu jihadi, wato tilas ne za a yanke zumunta, za a yanke abin nan. Amma in da ana jihadi, to wannan jihadi kuma shi zai ƙara ƙarfin igiya a addini. Domin ana yaƙi da shaidan ne. Shaidan na ƙoƙari ya ce mutanen ku to ku yaƙe su, ya rabu da musulmi, musulmi su yi abin nan. Ko kuma da a ce duk wata ya zan Ramadan, kuma da ba za a rabu ba, domin lokacin Ramadan ana azumi, shaidan sai ya rabu da musulmi, ya koma ga miyagun mutanen su ta su ta waƙa da dare, su kwana suna kiɗi don kada su kubce masa. Da rana su yi ta bacci, saboda haka musulmi sun huta. Da dare su yi bacci, da rana suna azumi. Da azumi ya ƙare, shi kenan sai ya bar su, ya bar shaidan, ya bar mutanensa, ya komo ga musulmi. Wani ya yi maka ba, wani ya yi zungure kana, wani ya amshe maka ba, ai ta faɗa. Ne haka ne.
Addu'ar da muke yi wannan shekara ko da gurgu da makaho da kutu na ɗakin da
Wa gani?
aikin da suke da masallacin nan.
Eh.
Ko gurgu ne ko makaho ne.
Kowa ya ga aikin da ake yi masallaci.
Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Kuma ba shi wannan Kaduna kuma suke aiki ba.
Eh.
Duk gaskiya ne kuma Allah ya kiyaye mu da Allah ya gata malam wannan shekara yadda za ka je Makka ka dawo, Allah ya kai ka lafiya ka dawo lafiya.
Amin. To Allah ya
Abin da ya faru bara wancan Allah ya kiyaye mana shi.
Allah ya tsare mu gaba.
Amin.
Addu'a Allah ya biya mana buƙatar ku, Allah ya san buƙatar kan ne babu zai.
Amin.
Allah ya biya mana buƙatar sauran musulmi duka, Allah ya biya masa. Ba su ɗaya ba. Allah ya biya mana. Ya rabbal alamin.
Amin.
Ko ka san shi ko wanda ya kawo abin nan.
To, na za mu tashi.
Wallahi idza sajiya sai nace to ni ban san inda
To, wato abin nan Warshu yana yin yamala, ya ce wadduha wallaili idza saje, ko kuma Hafs yana fataha wadduha wallaili idza saja. Wa akwai mai yin abin nan taqalili baina baina wadduha wallaili idza saja, shi ba fataha ba kuma bai zama yamala ba.
To muna magana ne kan wato huwa wato ko shi duka amma wato huwa.
A wannan ya zan ƙari.
Yadda fa mu aka mana karatun allo na wanda ke yawa yanzu zai ɗauka taki ne. Ana irin wannan ne ce wa duhu wallaili za ta je ma da aka rabu ga ma kale haka ne.
To, wannan ya fi kusa ga bisa ga wanda wannan yake.
Cewa wannan ɗin shi ne ko wancan wanda.